Duk abin da suka ga dama shi suke. So harkar tsaro, Nura, ko da bamu san security ba, yau Nura, ni in zo in ce maka, Nura, idan ka tsaya wuri kaza sai na zo na kama ka, za ka tsaya tsakaninka da Allah? In ka tsaya, ka yi iman da Allah? Ba ka yi iman da Allah ba. Saboda haka wannan abu sun rena wayan talakawan Najeriya, sun wautar da hankalin talakawa, kuma sun nuna cewa ba da gaske suke ba. Domin idan da gaske suka, Nura, a nan cikin jihar Zamfara aka je aka ƙona motar sojoji guda biyu, wadda wallahi Nura, ni ban yadda da cewa wai sojoji sun je yaƙi ba ne sun gudu sun bar barayin. Barayin dududu su nawa ne a wurin? Su nawa ne? Ba su wuce 20 ba. Amma hakan sojoji suka gudu suka bar motoci a ƙone. Domin ne ba kuɗin su ba ne, kuɗin talaka za a ɗauka kila ƙarasa wasu motoci. Duk abin da ka san APC take yi, wallahi ba ta san darajar talakawanta ba ne. Domin idan sun san darajar talakawansu, ba za a ɗauki wannan motocin a je a kai su ba.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa maku tare da tafka muhawara ko yin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin Farar Aniya Laya. Shirin Farar Aniya Laya dai shiri ne mai manufar siyasa wanda kuma 'yan siyasa kan shigo domin tofa albarkacin bakin su kan abubuwa da dama da suke ci masu tuwo a ƙwarya, musamman kan abin da shahi siyasa. Wato haka kuma shirin kan zagaya sassa daban-daban na Najeriya domin ganin irin wainar da ake toyawa a gidajen 'yan siyasa. Sunana Nura Muhammad, kuma ni ne zan jagoranci ragamar shirin. Tare da ni akwai bakonmu, duk da kasancewar dai ba bako ba ne, domin ya saba shigowa ya bayar da tasa gudunmawa a cikin shirin, wanda kuma za ku ji sunan shi daga bakin shi. Muna yi maka barka da zuwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da saurare da ku masu gabatarwa, ina yi muna gaisuwa na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na'am, sunana Honorable Bello Hussaini daga karamar hukumar mulkin Maradun a garin Magamin Diddi.
Honorable, bari Na'am, Honorable, bari mu buɗe wato labulen shirin da siyasar jihar Zamfara, musamman jam'iyyar ku ta PDP, wadda kuma ta naɗa sabbin shugabanninta a matakin jam'iyyar na jiha.
PDP.
Kuma mun ga mafi yawan jagororin jam'iyyar matasa ne. Shin honorable, menene ma ya ja hankalinku wajen naɗa matasa matsayin jagororin jam'iyyar a jihar Zamfara?
To alhamdulillah, Malam Nura, kamar yadda ka sani, a jihar mu ta Zamfara muna fama da ƙalubale na siyasa da sauransu waɗanda suka shafi abinda ka sani a siyasar jihar Zamfara ta APC tana da wani tsari wanda za a ce ba jam'iyya ake biya ba. Wannan za ka ga suna siyasa gidan wannan, wannan suna siyasa gidan wannan. To alhamdulillahi, a mu jihar Zamfara ba mu da wannan tsari. A muna da tsarin siyasa muke yi, kuma jam'iyya muke yi, kuma mutumin kirki muke yi. Ba mu da tsarin da za mu ce wai a mu 'yan siyasa ne na gidan wani. Alhamdulillah, mu 'yan siyasa ne na gidan Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara a daidai wannan lokaci.
A jam'iyyar PDP kenan.
Yawwa, a jam'iyyar PDP. Ba mu da wani tsarin da za mu ce a'a, ai wani shine zai kawo wani a mai kaza. Wannan abun bai rasa nasaba da shi ɗaya daga cikin tsarin na Dauda wanda ya shahi na sabanta abubuwa tun daga abin da ya shahi ita jihar Zamfara karan kanta da kuma ita jam'iyyar. To shine yasa nazarin da Gamna Dauda ya yi na cewa to ai cikin kashi 100, kashi 88 duk wani ci gaba da ake kawa da zaɓen da ake yi, to matasa ne suke yi.
To shine Gwamna Dauda Lawal Dare ya saka muna da cewa ga ciyaman nan na jam'iyya ya ɗauko shi kacokam ya ba mu a matsayinmu na matasa, domin kuma matashi ne, a goga a ƙara buɗe siyasa, a ƙara kwana da shirin cewa jam'iyyar PDP tana nan daren dandan dam. Kesa Gwamna Dauda ya yi haka, ya ɗauko matashi domin ya nuna mutane cewa jihar Zamfara ta matasa ce, jihar Zamfara ta talakawa ce, kuma shi yasa kawai aka yi wannan abin. Yawa, Malam.
To amma kuma baka gani kamar su dattawan su za a iya cewa kamar sun gajiya sun gaya, kuma su suka san me aka ce ma siyasa, kuma su suka san duk hanyoyin da ake bi wato a samu ci gaba ta ɓangaren siyasa, kuma za a cewa yanzu bari a ɗauko matasa a ba su shugabancin wannan wurin da za a cewa kamar ba wato hanyar su bace ba?
A Malam Nura, wannan ba haka ba ne. A siyasar jihar Zamfara, wanda ya yi tafiyar da ta Dauda Lawal Dare ya san tafiya ce ta matasa, wadda ƙarshe ma ana mana wani suna wanda ake cewa jam'iyyar 'yan yara, 'yan yara ka cin zaɓe, 'yan yara ka cin zaɓe. Saboda haka an daina rena matasa kuma an daina rena yara, domin an gwada aya a jihar Zamfara, an tabbatar da cewa yara suna iya wani abu, matasa suna iya wani abu. Domin mu akwai wani kira da wasu matasa na ga suna yi na kafa jam'iyyar matasa. Domin alhamdulillahi jihar Zamfara ba mu buƙatar wannan tsari, domin mu gwamnan mu matashi ne, kuma shugabanninmu na jam'iyya matasa ne, kuma jagororinmu matasa ne. To ba mu buƙatar wannan tsarin, domin mu mun yadda da shawarwarin dattawa kuma da jagorancin matasa. Wannan shine kawai.
Na'am. To honorable, bari mu dawo nan ɓangaren, kamar a baya bayan nan ne muka ga an fara rabon takin zamani a jihar Zamfara wanda gwamnatin jihar ta bayar. Shin ya kaga yadda rabon takin ke gudana, kuma me za ka iya cewa akai?
Wato Malam Nura, alhamdulillahi na yi farin ciki bisa yanayin tsarin da an kai na rabon taki, wanda ku shaida ne a wancan lokaci da aka ba kantomomi a gaban kansu akan cewa su kaddama ko kuma su jagoranci rabon taki, wanda yana ɗaya daga cikin wanda na ta fitowa yana cewa to gaskiya kantomomin nan ba su abin da ya dace. Wanda alhamdulillahi cikin shawarwarin da muke taba Gamna Dauda Lawal Dare ta irin wannan hanyoyi, wadda mu ba mu da hurumin da za mu je a ce ga mu gashi mun gaya mai, amma wannan tsarin muka biyo muna ba shi shawara ba tare da cin mutunci ba, ba tare da aibata kowa ba, akan cewa ya kamata a baiwa a shugabannin jam'iyya ko kuma in ce fati su yi rabon takin nan ko kuma kayayyaki daban-daban wanda ya shahi a talakawa. To alhamdulillah ka ga wannan shawara ta amfani, wanda duk inda ka sani ciyamomin fati su suke jagoranta wannan abubuwa. Kuma Nura, yana tabbatar maka duk wanda zai zaka ji ya hito yana suka wannan lamirin wannan tsarin da aka yi, to sai dai kin Allah da kuma hasada da kuma bakin cikin talaka. Domin ina tabbatar maka da cewa ba a taɓa tun hawan Gwamna Dauda ba a taɓa wani tsari na rabon kaya ba wanda ya kai ga talakawa sama da wannan tsarin. Wallahi tallahi an yi wannan tsarin kuma abin nan ya kai hannun talakawa. Duk jihar Zamfara na kalubalanci wani wuri wanda za su yi tuwa su ce wai ga su takin su bai kai gare su ko kuma an sa sunan su kuma takin bai kai gare su ba. Na kalubalanci kowane gari ne ko kuma wace mazaɓa ce ko wace local government ce. Alhamdulillahi wannan tsarin ya yi daidai, kuma takin ya kai ga inda ake so, kuma talakawa sun amfana, kuma ya shiga hannunsu. So kaga wannan bai rasa nasaba da shawarwarin da muke bayarwa akan cewa a daina ba mutanen da ba su san darajar mutane kaya mutane ba. A daina zuwa da cewa wani ya zo da wata ƙungiya ta cewa su ne za su jagoranci kaza ko kuma ƙungiyar su ce. A daina ce mana cewa a sai dan gidan wane zai zama kaza ko kuma sai dan gidan wane zai zama kaza. Wannan yana ɗaya daga cikin abu da nake ta ba da shawara akan cewa kar a yadda da cewa wani ya zo da rigar cewa ai su ga ƙungiyar su, ga tsarin su, su za su kaza, ko kuma su ma a ba su ɓangare kaza na kaza. To alhamdulillah talakawan jihar Zamfara taki ya kai hannu, a sai dai san barka suna ta godiya ga mai daraja Gwamna Dauda Lawal Dare bisa namijin ƙoƙarin da yake yi, wanda yake ta kula da talakawa ne ko yaushe ko yaushe. Mun san bai da wani Matsala wanda ya shahi a ce a gwada soyayyarsa ga mutanen da suka zaɓe shi, wanda kai kanka ka sani a shekaran jiya ya je Gumi, kuma duniya ta ƙara tabbatar da cewa Gwamna Dauda Lawal Dare yana abin da ya dace, kuma talakawa ne suna tare da shi 100%. Wannan shine kawai ina ƙara yi masa godiya bisa wannan abu da ya yi na ɗaukar shugabannin fati da ya ba su wannan jagoranci, kuma alhamdulillahi taki ya kai hannu.
A iya cewa dai yanzu kun gamsu kenan 100% da yadda rabon takin kenan ya gudana?
Wallahi Nura, ni na gamsu 100%, domin ni Nura, kai ka san ni kuma na san ka, wallahi ba ni da wani abun da nake so a bani ga wata hulɗa wadda ta shahi a ba al'ummata. Idan aka ɗauki abu aka ba al'ummata, wallahi Nura, an bani, domin duk abun da nake, duk fighting ɗin da nake, na al'ummata ne nake. Duk abun da zaka ji na zo ina yi, na al'ummata nake yi, ba shi nake jira ba. Allah hore ma, ina harkokina, ina buge-buge na, ina kasuwanci na. So alhamdulillahi, a ban rasa abin da zan yi ba. Hasali ma ni nake ɗauka ina ba wasu. So ban da wani abin da za a tsaya a ce wai dole sai na tsaya ni sai an ɗauka an bani, ba wai ni zan ba ba. Wallahi idan abu ya kai ga talaka nan suna kira na su ce kai abu kaza ya kai kaza kaza, to na ji daɗi. Amma mutum ne kun gwamnati tare shi, ka zo ka neme shi, don Allah a zo a yi kaza a yi kaza. To an zo abun rabo ya zo, an zo an ce an ba da suna ne ko ba a bashi ba. Don Allah Nura, idan ya kira ka ya nuna ma rai ne ya ɓaci, kai ma ranka ba zai ɓaci ba, tunda kai kasa shi abun nan. To ka ji yana wannan abun yana daga cikin abin da ya sa nake jin daɗi sosai.
Na'am, bari mu dawo ɓangaren kan batun jam'iyyar ta PDP a jihar ta Zamfara. Shin ya kaga matakin da jam'iyyar ta ɗauka na ba da dama ga zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a matakin jam'iyyar?
Wato Malam Nura, a kawo yanzu har yanzu a hukumance babu wata sanarwa ko kuma wata takarda wadda na ga tana yawo akan cewa a jam'iyyar PDP ta hidda tsarin da za ta yin zaɓen ƙananan hukumomi tun daga bakin fidda gwani da sauransu. To ban san ko kai ka ga wani takarda ta fito ba, amma na ni har yanzu a hukumance ban ganta ba. Amma dai a daidai wannan lokaci zan yi amfani da dama ta in ba da shawara akan abin da ya shahi a jam'iyyar mu ta PDP, domin mu jam'iyyar mu ta PDP mai adalci ce, mai taimako ce, kuma mai kula da talakawanta ne. A shawarar da zan ba ɗaya ta farko, abin da ya shahi a zaɓen fidda gwani ga 'yan takarkari, ciyamama, kansiloli, don Allah don Annabi ina kira ga jam'iyyar PDP da gwamnan mu mai albarka, mai jin kukanmu, mai tausayin mu, akan ƙananan hukumomi a kowace ward a bata dama talakawan nan su hikar da kansilansu kowace ward. Ina roƙo ga mai daraja gwamna da jam'iyyar PDP da a ba su dama, kar wani ya zo ya ce a ni ina da dama da ward kaza ko kuma ina dama da local government kaza, domin lokacin da mutanen nan suka zo suka yi zaɓe, baka zo ka nuna musu cewa kana dama da su ba. Amma yanzu wani zai iya zauna a Gusau ya zo ya zauna ce yana dama da kaza ko kuma a bashi kaza zai kawo kaza. Wannan ina so in tabbatar ma da duk masu wannan tsarin, jam'iyyar mu ta PDP mai albarka da gwamnan mu mai albarka ba su da wannan tsari. A gwamnan mu yana da tsari a haikar da mutanen kirki ko a ina suke, ko suna da kuɗi ko ba su da kuɗi. So wannan shine, domin mun sani jam'iyyar nan tamu an ce ba kuɗi. Nura, duk wanda zai aka je ya ce yana da kuɗin da zai je ya nemi mutane, to a zalumi ne. Idan ya samu ba zai kula da su ba. Gwamnan mu ba kuɗi ya nuna ba, sun nuna kuɗi an kashe su. To saboda haka ina kira ga mai daraja gwamna, wurin ƙananan hukumomin nan da kansilola, a saka ma talaka da alkhairi. Idan aka ba talaka dama ya hikar da kansila ne, ya hikar da ciyaman ne, idan ya yi kuka shi ya hikar da abu ne, kuma shi zai kuka da abu ne. Wannan shine abin da nake so kawai a yi kenan. Idan aka yi haka, wallahi tallahi talakawa an biya su, kuma su 'yan jam'iyya an biya su. Idan kana neman takara, tun daga bakin ciyaman a kansila, ka koma ka haɗa ka nemi mutanenka. Duk wanda ka ga yana son kawai a bashi takara ta sama, ƙarya yake yi, bai tare da mutane. Idan kana tare da mutanenka, ka je ka nemi takara ta hannun mutanenka, domin duk wanda ba zai nemi takara tare da mutane ne ba, to ku kusan talaka ya rena muku wayo. Yawa, mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, a mutuntawa da karamtawa da sanin kimarka da mutuncinka.
Muna kira gare ka da ka baiwa jam'iyyar PDP dama da talakawan jam'iyyar PDP dama su hikar da 'yan takarkarinsu. Idan suka zaɓi wanda ba na kirki ba, za su yi kuka da kansu. Wanda duk ya ba ku kuɗi ku zaɓe shi, to ku sani azzalumi ne, domin gwamna Dauda ba kuɗi ya ba aka zaɓe shi ba, cancanta ake bi.
Honorable, bari mu dawo, duba da lokaci, bari mu nausa kan abin da ya shahi matsalar tsaro. A zama iya cewa wannan matsala babbar matsala ce wadda ta daɗe tana addabar al'ummar da dama a sassa daban-daban na arewacin Najeriya, musamman ma arewa maso yammacin Najeriya. A wanda matsalar ta yi kamari sosai. Dalilin haka ne ma yasa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle da kuma babban hafsan hafsoshin Najeriya Christopher Musa umarnin cewa su zauna a jihar Sokoto domin ganin cewa sun murƙushe 'yan fashin daji a wannan yankuna, musamman abin da ya shahi Sokoto, Kebbi da Zamfara, da kuma abin da ya shahi yankin Kaduna da Katsina. Shin honorable, ya kaga wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka?
Wato Malam Nura, abin da nake son yi amfani da wannan dama, ina son al'umma su sani wannan abubuwa da ake yi wasa kwaikwayo ce, kuma alhamdulillahi wannan fim ya zo ƙarshe, domin ita matakin federal mun daɗe muna faɗar cewa damar da ya kamata a ba gwamna Dauda Lawal Dare ba a bashi ita. Hasali ma ba sa son matsalar tsaro ta kawar. Idan ana son matsalar tsaro ta kawar, wato Malam Nura, abubuwa ne sai haga ana yin su kamar sun ɗauki mutane jahilai, ba su abu da suke ba. Wannan tsari da aka biyo da shi na cewa wai za mu koma kaza, za mu koma jiha kaza domin yaƙi da 'yan ta'adda, kuma a hito public a faɗi, a hito hili a faɗi, ɗan ta'addar da kasan yana TikTok, yana
Amma baka gani kamar faɗin shi zai ba da damar cewa lalle a san cewa lalle da gaske ake an fito yanzu kam za a yi aiki gadan-gadan domin ganin cewa an murƙushe wannan matsalar?
Waye zai yi da gaske? Wane ne, wane ne cikin su, shi Christopher Musa ko kuma Matawalle? Nura, talakan jihar Zamfara suna hannun 'yan sari. Wallahi wannan gwamnatin APC da kake gani, gwamnati ce wadda ta zalunci, gwamnati ce wadda mutane azzalumai suka kafa ta.
To amma ya kamar kana zargi ne fa, honorable.
Na'am.
Kamar kana zargi ne fa.
Babu, ba zargi ba ne, wannan garanti ne. Nura, kai ka san halin da muke ciki a ƙasar nan tamu. Duk abin da za a yi ba a shawara talaka. In talaka ya zo, in bai so ba za a yi, ba a shawara da kowa. Nan ka ji sanata guda ya hito ya ce ministocin Tinubu ba sa gani ne, duk abin da suna ga dama shi suke. So harkar tsaro, Nura, ko da bamu san security ba, yau Nura ni in zo in ce maka, Nura, idan ka tsaya wuri kaza sai na zo na kama ka, za ka tsaya tsakaninka da Allah? In ka tsaya, ka yi iman da Allah? Ba ka yi iman da Allah ba. Saboda haka wannan abu sun rena wayan talakawan Najeriya, sun wautar da hankalin talakawa, kuma sun nuna cewa ba da gaske suke ba. Domin idan da gaske suka, Nura, a nan cikin jihar Zamfara aka je aka ƙona motar sojoji guda biyu, wadda wallahi Nura ni ban yadda da cewa wai sojoji sun je yaƙi ba ne, sun gudu sun bar barayin. Barayin dududu su nawa ne a wurin? Su nawa ne? Ba su wuce 20 ba. Amma hakan sojoji suka gudu suka bar motoci a ƙone. Domin ne ba kuɗin su ba ne, kuɗin talaka za a ɗauka kila ƙarasa wasu motoci. Duk abin da ka san APC take yi, wallahi ba ta san darajar talakawanta ba ne. Domin idan sun san darajar talakawansu, ba za a ɗauki wannan motocin a je a kai su ba na biliyoyin nerori. Akwai jirage, akwai wasu motoci. Kai, Najeriya ƙarya ta kai ta ce ba ta iya maganin ta'addanci. Ta'addanci ne wanda suka kirkiro ma mutane domin su hito suna dina kana dina. Ƙarya suka yi. Ai an sa inda cibiyar ta'addanci take. Amma menene yasa aka yi haka nan? Saboda gwamna Dauda ba ɗan APC ba ne, ko ba haka ba? Kai ka sani duk jihar Zamfara babu wata local government wadda ɗan ta'adda baya shiga yankunan nan. Tun yaushe gwamna Dauda ya kai wannan maganan? Ba da gaske suke yi ba. Idan da sun ce tabbas ba da gaske suka ba, yanzu sun yi kuro da gaske suka yi. To tun yanzu sun fara ɓata wasan.
Domin wasan ba haka take ba. Ko ni da ban san security ba, ba zan yi to cewa zan yaƙi da ɗan ta'adda ba, kuma in zo in ce rana kaza zan zo zan koma wuri kaza domin in yaƙi da ɗan ta'adda in kashe shi. Wannan magana banza ce ga mutanen banza. Wallahi tallahi Matawalle ba da gaske suka yi ba. Domin me? A wannan abin da ka ga Matawalle ya yi, umarni ne wallahi ya bi. Idan shi zai ba da shawara a yi haka, wallahi ba za a yi ba. Amma abin da sun haga asirinsu yana ƙoƙarin tonuwa, dan ta'adda yana hitowa yana cewa wane ka ɗaukar nauyin mu, wane kaza kaza, wane ka ɗaukar nauyin ta'addanci. Shi yasa hagga an zo an yi haka, an zo an ba da emergency. Wannan emergency ɗin umarnin da suka bayar, a yi maza maza a yi kaza, domin talaka sun san abin da suka yi. Da kai Nura kana jin Najeriya ta ce idan ɗan ta'adda yana laifi yana shiga cikin jama'a yana da wuyar kamu, amma ɗan ta'adda ya yi laifi ya ware to bai da wuyar kamu. Ɗan ta'addan daji, don Allah Nura, cikin gari suke ko daji suke? Me yasa ba su yi maganin su ba? Ba da gaske suke yi ba. Gwamnonin nan na arewa maso yamma tuntuni sun yi to sun faɗa ba a bin umarnin su. Idan ana bin umarnin su za a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Kuma duk abin da za a yi in ba a yi tare da gwamnonin nan to ba da gaske ake yi ba. In da gaske ake yi, Matawalle ya je ya nemi Dauda, domin Dauda shine gwamnan jihar Zamfara, shi Allah ya ba gwamna. Kai kuma Matawalle dan kwangila ne kai, kuma appointment ne kai, ba zaɓaɓɓe kake ba, ko kaso ko kakkaso ƙasa kake ga Dauda. Domin gwamna Dauda gwamna ne, elected gwamna, kai kuma appointment ne kai. Saboda haka wannan abin da ake yi Najeriya tana wautar da mutane.
Ya mana honorable, Menene ainihin saƙonka na ƙarshe wanda kake so ka bayyana?
Saboda haka Na'am. Wato Nura, abin da nake so in ƙara amfani da wannan dama in ƙara tabbatar ma talakawa su ci gaba da addu'a. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa hu, addu'a su tana aiki, kuma asiri yana tonuwa, kuma duk masu hannu da wannan harkar wallahi tallahi an yi walƙiya ta nuna su, kuma an gane su ne, kuma alhamdulillahi talaka sun san makiyansu, sun san masoyansu. Duk wani mai ƙoƙarin cewa yana so ne ya yi amfani da rashin tsaro domin ya yi kamfe 2027, Ubangiji Allah kada ka gwada mai 2027. Allah, duk mai ɗaukan nauyin ta'addanci don a kashe talaka ya zo ya ce gwamna kaza bai yi kaza ba ko kuma shugaba bai yi kaza ba, Allah Ubangiji ka hana mai ya ga wannan lokacin, ballantana ma ya zo ya yi takara. Wannan shine sakona. Allah
To muna matuƙar godiya sosai honorable da wannan lokaci da ka bamu domin tattaunawa da kai akan waɗannan ababe. Da fatar lokaci ma na gaba za mu samu irin makamanci wannan dama domin ci gaba da ainihin tattaunawa.
To insha Allah Malam Nura, ina godiya.